Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 11. Harara Ahmad Maccido ya galla masa kafin ya ƙara tamke fuska cikin kakkausar murya ya ci gaba da faɗin. Sai magana ta gaba, wacce ita ce makasudin da ya sa na aika aka kira min kai. Abdulaziz, na fahimci al'amuranka kullum ƙara ta'azzara yake, sai ka ce mai bakin uwa. Don haka na yanke shawara ni da marketing manager na Suleiman Mamako. Za mu haɗa ka aure kai da ƴar nan da wata mai kama za a bikin. In ya so bayan biki ka koma bakin aikinka. What? Aure? Ni za a yi wa aure? For God's sake, Daddy, ni ɗin guda nawa nake da za a zuga ka kai min aure? Ban hana, an yi so zan iya kashe 'yar a daren da aka kai min. Tun kafin IA ya rufe baki, Ahmad Maccido ya tashi a fusace wanka masa mari. Har sai da AA ya ga jajayen taurari. Na rantse da girman Allah, idan har ka bijire min a wannan karan, sai mahaifiyarka ta bar min gidana. Bari na har abada. Dan ba a haifi yaron da zai dinga juya ni ba. Nan take jikin AA ya yi sanyi, saboda tun da yake tsula tsiyarsa Daddy bai taɓa masa rantsuwa ba. Don haka ya tabbatar da abin da ya faɗa tabbas da gaske yake. Da sauri AA ta so ya kama hannun Ahmad Maccido ya yi narai-narai da idanuwa. I'm very sorry, Daddy. Dan Allah kar ka hukunta mommy akan laifin da ba nata ba. Ni kaina ba zan so na zama silar raba auren iyayena ba. Ahmad Maccido ya saurin katse shi da cewa, idan baka son hakan ta faru, ka bi umarnina kawai. Shikenan Daddy, na amince. Gaskiya Alhaji, wannan abin naka yayi yawa. Allah na tuba, ko 'ya'ya mata a wannan zamanin an daina musu auren dole fa. Ballantana ɗa namiji. Ka sake tunani wallahi. Safina ta yi magana cikin fusata da fushi, kana ta tashi tare da tura kujerar da ta kuma take zaune. Ta nufi ɗakinta, zuciyarta sai ta farfasa take. Muddin Abdul baya son yarinyar da Ahmad Maccido ya zaɓa masa, bai isa ya masa dole ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, muddin zai ci gaba da takura yaronta. A shirye take da ta bar masa gida. Ahmad Maccido ya dawo da ganinsa akan AA. Bayan ya gama bin Safina da kallo, let's see, za ka amince da umarnina ko za ka zaɓi auren uwarka da ya mutu. Amma ina baka shawara da kada ka bari son zuciya ya ɗebe ka. Sannan ka ware lokaci na musamman ka zauna ka yi nazari. Za ka so auren da aka ɗaura shi tun kafin a san za ka zo duniya samu matsala ta dalilin ka? Ka tuna ɗimbin ƙaunar da Safina take ma da fifita ka da ta yi a cikin 'ya'yanta. Shin duk da wannan za ka bari ta zama bazawara? Daga haka Ahmad Maccido ya zare hannunsa daga riƙon da AA ya masa, ya ɗan bubbuga kafaɗarsa, kana ya nufi ƙofar fita. Ummi da Fatima suka bi bayansa, jikinsa duk ya ɗau laushi. AA ya dafa kai tare da furta "No" da dukkan ƙarfinsa, sai kuma ya shiga watso da plate ɗin da ke kan dining table ɗin ƙasa sai da ya fasa su duka. Safina da ta ji ƙarar fashewar abu ta fito a gigice. AA yana ganin ta ya juya da sauri ya nufi part ɗinsa. Duk kiran da take masa bai sa ya tsaya ba. Yana zuwa ya murza ƙofar saki don kar ma Safina ta shigo masa. Tun lokacin da kawo Ashiru suka rabu da Hadiya, a tunaninta ya kasa barin zuciyarsa da ita ya kwana a ransa, yana mamakin me yasa za ta zo garin Sokoto amma bata nemi mahaifinta ba sai shi. Tun jiya da dare ya gama fahimtar yayansa bai san ta zo Sokoto ba, domin ya tare sa yana bugun cikinsa don ya ji takamaiman lokacin da ya saka na wurin Aliya da waɗansu abubuwa da suka shafe shi, don ya sanar da Adiya. A cikin zancen da suke tattaunawa ne ya sako masa zancen Zahira ta hanyar faɗar, Allah sarki, ko Zahira da Adiya suna ina? Gashi har zai auren ‘yarta ba mu san takamaiman inda take ba. Wataƙila ita ma Adiya an mata auren. Suleiman Wamako ya shiru na ɗan wani lokaci. Can kuma ya shafi dogon gemun sa gami da jan dogon numfashi ce, hakikanin gaskiya Ashiru, sai yanzu nake ganin rashin dacewar wofintar da Zahira da Adiya da nai. Ko ba komai, Adiya ‘yata ce kuma jinin jikina. Bai kamata na biyo fushin zuciya na banzatar da ita ba. Sannan yanzu tsoro na ma ƙila yarinyar ta zama kafira. Amma insha Allah bayan bikin Aliya zan shirya na tafi can ƙasar su Zahira Morocco. Na tabbatar duk inda za ta je ba zai wuce ƙasar ta haihuwa ba. Waɗannan kalaman na yayansa sai yawo suke masa aka. Shi yasa yana fita shago ya kira Hadiya ya labarta mata yadda suka yi da mahaifin nata. Ya ƙara da cewa, Hadiya, ban san manufarki akan mahaifinki ba, amma ina son ki sani duk ɗan adam baya wuce kuskure. Kawo Ashiru ya isa, ban neme ka ba don ka bani shara ko ka min wa'azi. Zuciyata cike take da wutar son ɗaukar fansa. Duk wanda ke da sa hannu a gurin tozarta mahaifiyata, wallahi tallahi ba zan ƙyale sa ba. Sai ya ɗanɗana kunci da takaicin da ta dinga ɗanɗana har ta kwanta dama. Kaf cikin ku babu wanda ya duba darajar addinin da ta shigo ya tausaya mata. Kaf cikin ku babu wanda ya tausaya mata gun rabuwa da zuri'ata, don haka ni ma wallahi babu wanda zan tausayawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adiya, kina nufin Zahira ta rasu? Adiya, yaushe Zahira ta rasu? Me yasa tun farkon zuwan ki baki faɗa min ba? Ashir ya faɗa cikin tashin hankali da sarƙewar harshe. Kuka kurum Adiya ta fashe masa da shi. Mutuwar Umma ta yi da mata sabuwa, sai kawai ta kashe wayar ta kifa kanta a filo ta dinga rusa kuka. Roommate ɗinta mai suna Salma ta dinga rarrashinta duk da bata san me take wa kukan ba. Kukan da Adiya ta yi ya ja mata ciwon kai, shi yasa ta kasa fita. Salma ta kawo mata Panadol ta sha ta kwanta. Daga nan bacci ya ɗauke ta, sai a ran 1:30 PM ta farka. Ta yi wanka tare da sallah azahar. Ta dafa Indomie ɗaya da ƙwai biyu. Sai lokacin ta kira saurayin Asiya Muhammad da ta turo mata da lambar shi. Bayan sun gaisa ta gabatar mata da kanta. Ai tun jiya nake expecting call ɗinki domin Asiya ta gaya min zaki kira, amma sai na ji shiru. Wani uzuri ne ya riƙe ni, amma yanzu I'm free, ko za mu iya haɗuwa yau da yamma? Eh, ba damuwa, za mu iya haɗuwa ɗin, sai ki faɗi inda zan zo na same ki. Kai ya dace ka faɗin inda zan same ka saboda ni ba kowa ce a garin nan, ban san ko ina ba. Ba damuwa, mu haɗu da misalin ƙarfe 5 a dai favorite restaurant da ke Ahmadu Bello. Duk ɗan adaidaitun da ke tara sai ki faɗa masa sunan gurin, zai kawo ki. Okay, thanks Sadiq, sai na zo. Daga haka suka sallama. Adiya ta yi murmushin gefen baki. Har ta fara hango ta wargaza Suleiman wa mako shirinsa. A baya ta saka a saman doguwar rigar da ke jikinta sannan ta fito sanye da niƙaf saboda tsaro. Rai a ɓace Ahmad Maccido ya buɗe ƙofa ya fita. Sam hankalinsa bai kai ga baƙaƙen karnukan da ke kai komo a farfajiyar gidansa ba. Sun kasa sun tsare don ɗazu su Rama yaran Jamila suka fito za su tafi school suka farmake su. Garin gudu har da Sumayya ta ji rauni a ƙafa. Hibba kuma duk ta gurgurje gwiwoyinta. Rahama ce kaɗai bata ji rauni ba. Anti Jamila ta gwada kiran Ahmad Maccido a waya, ya fa ƙirga wayarsa a kashe. Dole yaran suka cire uniform, zaman gida zame musu dole. Daga can bakin gate ɗakin Buzu mai gadi ya liƙo da kansa ta windo yana faɗin: "A radon Allah Alhaji, ka koma ciki, yau namiji ya ga bala'i ido buɗe." Mamaki haɗe da tu'ajibi ne suka rufe Ahmad Maccido. Ya kasa fahimtar me Buzu yake faɗi. Daga can entrance ɗin part ɗin Anti Jamila karnukan suka hango Ahmad Maccido da su Ummi da ke bin sa a baya. Suka yi wani irin girgiza tare da kwasuwa da gudu suka yi kan Ahmad Maccido. Tun kafin su ƙaraso su Ummi suka hango su, su ma suka kwasa da gudu suna ihu da kururuwan neman agaji. Suna gab da kawowa kusa da Ahmad Maccido. Sai lokacin ya tana da gudu ya yi watsi da document ɗin hannunsa ya ba babbar rigarsa iska. Aiko suka zuba tsere shi da karnukan. Shi kansa Ahmad Maccido bai san yana da gudu har haka ba. Dama Bahaushe ya ce kowace ya ce duhu bai ji zawo ba. Bakin gate Ahmad Maccido ya nufa yana faɗin: "Mamman, taimaka ka buɗe min ƙofar ɗakinka." Buzu mai gadi da tsoro ya buɗe wa Daddy ƙofa, yana shiga ɗaya daga cikin karnukan yana jan babbar rigarsa ta baya. Hakan ya sa ya ci wani uban tuntuɓe a bakin ƙofa ya faɗi. Buzu ya saurin fusgo shi ya ƙarasa shigowa da shi ɗaki. Ya mai da ƙofa ya rufe. Daga shi har Ahmad Maccido numfashin wahala suke saukewa. Numfashi kawai suke saukewa a cikin ɗakin kamar waɗanda suka yi gasar tseren Olympic. Su Ummi da Fatima ne suka shigo suna haki suka nufi gun Safina suna ƙwalla ihu. Da sauri ta fito ta ce, "Ku kuma menene haka? Za ku sake ɗaga mana hankali a gida da ihun banza da wofi." Fatima ce take magana, idanuwanta na ƙwalla, tana haki tana cewa, "Mommy, karnuka. Wallahi Daddy ma sai gudu yayi." Kallon Ummi ta yi wacce ta gurje kafar ta gurin gudun ta ce, "Karnuka? A ina kenan?" Ummi a rikice ta ce, "A waje, suna nan guda biyu." Leƙawa ta window Safina ta yi ta gansu manya-manya suna ta fitowa da harshe. Alamun ƙiris suke jira wani ya taho su farmake shi. Da sauri ta data ɓangaren AA, hankalinta a tashe. Yana kwance akan gado har yanzu, daga shi sai boxer, yana shan taba sigari. Ta window ta gan shi. Hankalinta ne ya tashi, dama Abdul taba yake sha. Abdulaziz ɗin nata. Jikinta ne ta ji duk ya sanyi, ta ƙarasa jikin ƙofa tare da yin knocking. Da sauri ya tashi ya kashe tabar tare da rufiya da murfin glass ɗin ashtray, sannan ya ce, "Waye?" Daga waje ta ce, "Abdul, buɗe, ni ce." Jin Safina ce yasa ya miƙe da sauri ya buɗe, sannan ya koma ciki yana cewa, "Mommy, ina cikin dogon stress, dan Allah ki wa Daddy magana. Ni wala babu wata mace da zan iya zama aure da ita." Idanunta na kan shi ta ce, "Taba kake sha, Abdul?" Ya waigoya ya kalle ta tare da shafar suman kansa sannan ya ce, "Mommy, please, taba fa ba haramun bace, sannan ki duba stress ɗin da Daddy ya saka ni mana. Menene ma ba zan yi ba?" Kai ta jinjina alamun gamsuwa ta ce, "Kar ka damu, kai kaɗai ne ɗan shi namiji. Duk wani abu da zai dole zai yi ya haƙura don ƙaunar da yake maka ta daban ce." Zama ya akan gadon ɗakin yana cewa, "Wannan karan fa da gaske yake, kina ji da har rantsuwa yi. Sai dai wallahi duk wacce ta kawo kanta a matsayin matata ina tausaya mata, don kuwa yayi kwafa." Dariya Safina ta ce, "A to ai dama duk wacce ta amince Bayan ta san ba so kake ba, alamun arzikin mu take so. Kana dai ganin yadda Anti Luba ta sa ‘yarta ta yi mana baƙi-baƙi a gida. Gefe ya kalla, dan shi yasa har yanzu ya tsani zuri'ar su Jamila. Safina ce ta katse shi da cewa, Abdul, na ce karnukan cin kamar naka ne ka kawo su ko? Kallon ta yayi dan shi sam ya mamanta ya kawo su. Ta ci gaba da magana cikin sanyin murya. Ka taimaka ka kwashe su, gashi can mahaifinka ya sha da ƙyar. Sannan Ummi har ƙafafunta ta kurje, yes. Ya faɗa yana ɗaga hannu alamun jin daɗi, idanu ta zuba mai, ba dai da sanin shi ya kawo su ba. Katse ta yi da cewa, ah, ni ma ya hana ni fita, shi ma sai ya hana shi fita. Tsoron abin da AA ke faɗa ne ya ɗarsu a ranta. Sai dai murmushi ta ce, a bar ta dadinka, shalele, ni kaina tsoro suke bani, a taimaka a sallame su, kaji ɗan albarka. Murmushi ya sakar mata ya ce, mission completed, zan mai da su in na yi wanka. Tana son ta sake lallaba shi, sai dai ganin ya ɗau towel ya shige cikin toilet ya sa ta kasa magana. Kallon ɗakin tai ta juya tana tunani, anya kalaman Aisha da ke cewa Abdul na shaye-shaye da bin mata, anya ko ba gaske ba ne? Kai ta girgiza da sauri, ta san ƙyanƙyamin shi, ta tabbatar ba abin da zai kai shi aikata hakan. Hankalin ya kwance ya yi wanka, yana kallon Daddy na ta kiran shi amma ya ƙi ɗauka. Sai da ya fito ya sa kaya sannan ya ɗau waya ya kira Daddy. Cikin tsaya ya ce, wani Abdul kanka ɗai kuwa? Za ka zo ka fita min da mayun nan daga gida ko sai ranka ya ɓaci? Sorry Daddy, jiya aka kawo su, na gan su kwana 2 ba mu haɗu ba, ban san ba a ɗauke su ba. Sai dai ba ni da mota a hannuna bare na mai da su. Wani dogon tsaki ya Ahmad Maccido ya ja ya ce, ka fito ka zo ka hamshi key ɗinka, kuma kana dawowa ka dawo da shi. Gira ya ɗaga yana kallon kansa ta madubi, ya saki wani murmushi sannan ya ce, ga na fitowa Dad. Kashe wayar shi Ahmad Maccido ya shafi saman goshinsa tare da kallon maman da ke gefe yana rarraba ido kamar an tutse kwaɗo a ɗakin matar aure. AA ya fesa turare tare da ƙara kallon kanshi a madubi. Ya saki wani shu'umin murmushi wanda ya san yana sace zuciyar 'yan mata. Sannan ya sa agogonsa na Rolex ya fito daga ɗakin. Fitowarsa kenan da gudu karnukan suka yo kan shi. Hannu ya sa ya shafi kansu sannan suka nufi inda Daddy yake. Lokacin har ya fito yana huci a waje. Ba ƙaramin ɓata min rai Abdul ba. Ga takardunsa da suka watse, Allah ya sa ma su lalace ba. Yana hango Abdul da karnuka sai da gaban shi wani irin mugun faɗuwa. Sai dai dake ya tamke fuska sosai ce, ka tsaya nan, bana son su ƙara sunan. Yana magana yana tilla mai key ɗin. Tsalle ya tafe sannan ya tada mota ya sa su a ciki ya fice. Ko ya tsaya hajiya daddyn yake da wani kallo Daddy ya bi shi yana dafa saman goshinsa cike da takaici. Yanzu in tsautsayi ya zo da ajali fa, a ce yaro sam ba shi da tunani. AA yana fita ya saki wani ihun daɗi. Ai ko ba kuɗi aƙalla ya fito da motarsa. Mai da su ya gidan gona sannan ya wuce gidan Shagari. Mai gadi ya buɗe mai gate ya fakin sannan ya shiga ciki. Yana kwance a falo yana bacci. Kana kallo ka san cikin maye yake. AA ya girgiza kai tare da wucewa ya zauna. Wayarsa ƙirar iPhone 15 Pro Max ya ɗaga ya kira wata sabuwar babe ɗinsa ya ba ta umarni akan ta zo yanzun nan yana son ganin ta. Yana kashe wayar ya miƙe akan kujerar da ke falon yana tunani wai me zai wa Daddy ne da zai sa ya haƙura da maganar auren nan ba tare da auren mominsa ya samu matsala ba. Wani abu ne ya zo kan shi kawai ya saki murmushi tare da limshe idon shi. Mace yake buƙata, hakan ya sa ya koma ya rubda ciki. Sam bai san bacci a gaba da shi ba. Can cikin baccin sa ya ji ana shafa mishi ƙirji, idanu ya buɗe hankali ya sauke su kan Aina'u. Hannu sa ya riƙe hannunta da take ƙoƙarin kaiwa cikin rigarsa. Yana sake limshe ido ya ce, welcome. Sunkuyawa ta ta sumbace shi ya kau da kai gefe. Murmushi ta ta sake ƙoƙarin kai bakinta. Ya sa yatsa a saman leɓenta ya ce, Aina, please kin san bana so. Ajiyar zuciya ta tare da komawa ta zauna, wanda hakan ya sa muka ƙare mata kallo. Mace ce kyakkyawar gaskiya jin farko, son kowa ƙin wanda ya rasa. Irin kyakkyawar black beauty ɗin nan. Kallon Shagari ta yadda har yanzu yake sharar bacci ta ce, babe mu shiga ɗaki, na yi missing ɗinka. Miƙewa ya suka shiga ɗaki, haka ta zage duk wani abu da ta san zai samu nutsuwa sai da ta yi mai. Kallon shi ta yi yana fitar da numfashin nutsuwa ta ce, please sai yaushe za ka yarda mu yi sex? I really need you. Idanunsa a alamshe ya ce, I thought you already know my rules. Shekarar mu nawa da ke? Yawun bakinta ta haɗiya ta ce, sorry AA. I don't know me ke damuna. Sai nake jin zuciyata na tsananin buƙatar ka. Hannu ya sa ya jawo ta saman ƙirjinsa yana mata wani salo da hannunsa da ke rikita ta yana cewa, me zuciyarki ke sanar da ke? Nishi take sama sama ta ce, please AA ka aure ni. Duk wani rules and regulations ɗinka zan amince da su. Kai ya karkatar sannan ya ce, shi kaɗai? Mamaki ne ya kama ta wanda ya sa ta buɗe idonta da sauri ta sauke shi kansa. Bakinta na ɗan rawa ta ce, da gaske? Kai ya ɗaga alamun eh ya ce, ki shirya anjima zan kai ki ki gaida sirikinki.
Gaba ɗaya jin abin ta yi a kamar a mafarki, ta ce, "Babe, don Allah da gaske kake?" Miƙewa ya nufi toilet yana mata wani kallo. Har ya shiga toilet bata tabbatar abin da kunnenta yake ji mata ba. Adiya ce ta kalli Sadiq Shagari bayan duk ta gama mai bayanin abin da take son sani. "Adiya, me kike shirin yi haka? Na san ina da yanda zan yi ki samu duka informations ɗin da kike buƙata, amma ba kya tunanin zaki sa kanki cikin matsala? AA mace fa ba mutumin kirki ba ne. Daga shi har yana abubuwan da suke aikata ya ƙazanta. Ni ina ganin ki haƙura da abin da kike planning zaki ki NYSC ɗinki ki gama lafiya." Zare niƙab ɗinta ta yi, wanda hakan ya sa fuskarta ta bayyana. Kyanta da kwarjinin da ke fuskarta ya sa shi yin shiru. Yana yawan jin maganar tagun Asiya, amma bai taɓa ganin ko hotonta ba. Dan ba ta hoto in ba ya zama dole ba. Kallon shi ta ce, "Me yake yi? Shaye-shaye?" Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Shaye-shaye, neman mata, ba abin da ba sa yi." Idanuwan da ta runtse, lallai Suleiman Wamako wato bai duba halin da yarsa za ta shiga ba, yake neman kai ta gun da za ta sha wuya. Me za ta yi da maza irin AA Maccido da har yake son haɗa jini da shi? Dole da akwai dalilin sa na yin haka. A binciken da ta yi akan mahaifinta, tuni ta gama fahimtar ungulu ne baka jewar banza. Muryar Sadiq ce ta katse ta yana cewa, "Dan Allah ki fita hanyarsa, wallahi kaf cikinsu ya fi kowa rashin ji. Dan su kansu abokan nasa maganar shedancinsa suke. Ba na so ki shiga sabgar mutanen irinsu." Maimakon ta bashi amsa sai cewa ta yi, "Sannan maganar marketing manager, akwai wanda ka sani a finance na kamfanin ɗinsu yaron?" Jin ta ce mai AA yaro ya sa shi yin murmushi ya ce, "Wai AA ne yaron?" Tsaki ta ce, "Useless man irinsu. Marasa tarbiyya, me za a kira su da shi? Akwai wanda ka sani a gun?" Ya jinjina kai yana ciro wayarsa yana ce, "Akwai wani yaron da ya zauna a gidanmu, daga ƙauye ya karatu. To AA ya samar mai aiki a gun, sai dai in ko shi za mu tambaya." Kai ta girgiza ta ce, "Da shi yaron da Suleiman Wamako suna shiri ne?" Tab, ai koren nan sai da Salim ya maganar rashin jituwarsu. "Perfect, haɗa da yaron, at least zai taimaka wanda ya bashi aikin." Sam Sadiq ya kasa gane ina Adiya ta dosa. AA take so ta bincika ko Suleiman? Gashi ba alamun sakin fuska tattare da ita, bare ya samu damar sanin me take tunani. Gashi ya rasa me yasa yake ganin kwarjininta. Har zai yi kiran wayar da ta yi saurin cewa, "Wait please." Ta ɗan ja numfashin alamun nazari kafin ta ce, "I think it's better ka amso evidence ɗin tagunka. Let use your brother's name. Me ka gani?" "Yes, let's do that. Kin gani zan iya ma zuwa kamfani ɗin ba tare da na zama suspicious ba." Nan suka canza plan. Sadiq ya ce, "Ba tare da zargi ba, sai dai mu using phone ɗin Salim mu tura text akan za a aiko ni." Murmushi Adiya ta saki wanda ya iyakacin salabanta ta ce, "Perfect, hakan yayi, yanzu yana ina?" Dariya Sadiq ya ce, "Yanzu zai?" Kai ta ɗaga alamun eh. Tare suka fito ta maida niƙab ɗinta suka yi gidan Salim Shagari. Kallonsa Salim da Lamfat suka yi suka ce, "Wai da gaske kai ta za kai?" Ruwan da ke gaban shi ya ɗauka ya sha, sannan ya ɗaga kafaɗa ya ce, "What do you think? Ai ko auren ya zama dole. I need to maintain my reputation, ba zan auri yarinyar da Suleiman Wamako ya haifa ba. Kai ka sani. So ka ga gwaran ɓata mai rai na auri wata. At least Aina za ta bi rules and regulations ɗin da zan kafa mata, ciki har da rashin zama a gidana." Dariya sosai ya suka tuntsire da shi. Shagari har da riƙe cike ce, "Eh, amma dai wasa kake ko? Kana nufin gidansu za ta ci gaba da zama ko me?" Murmushi ya sake ya ce, "Ku dai ku zuba ido. 3 months zami da ita. Sai na sake ta, kaga win-win ko kuma lose lose ba?" Lamfari ya faɗa yana dariyar mugunta. Miƙewa yana cewa, "Daina faɗar haka. Dan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Bari na je na ɗauko ta. Ta dage sai ta koma gida ta canza kaya. Mata dai wani zin ba su da tunani, ko uban wa za ta burge oho." Shagari ce da shi, "Shirhidaya ta a jam'in ka ko?" Uhum. Zai sake magana wayar Daddy ta shigo. Ɗauka ya kara a kunnen shi ya fito daga gidan yana ɗaga masa hannu. Daddy ya ce, "Kana ina?" Eh, ya kalli gidan ya ce, "Ina gidan Shagari, amma yanzu zan koma gida." Tsaki Ahmad Maccido ya ce, "Ka da gida yanzu, ina son ganin ka. Mu tattauna maganar auren da sanda zaka je ku gana da yarinya. In kuma Safina kake so ta je maka zancen to." Ahmad bai jira ya ce wani abu ba ya kashe wayar. Eh, ya rufe hannu, ran shi na suya. Ya maida glass ɗin shi sannan ya fito daga gidan dan zuwa ya ɗauki Aina. Motar da aka yi fakin a waje ne ya sa ya fasa fitowa da tashi motar. Cike da takaici ko ya fito ya nufi motar, zuciyar shi na zafi dan Daddy ya gama bata mai rai. Yana ƙoƙarin ƙarasa jikin motar sai ga sabuwar budurwarsa. Sai yanzu ta samu zuwa, tana sanye da riga da wando, ta taho a guje tana neman rungume shi baya da sauri, wanda hakan ya sa ta bugu da motar da ke tsaye a gun. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido da mutanen da ke cikin motar. Adiya wacce ke zaune sanye da niƙab ta girgiza kai tana mamakin wasu matan, a ce san ba su da kamun kai, ta ya ma za ki ga namiji ki taho haka ba aji za ki rungume shi?
Budurwa ta miƙe ta dawo kusa da Yaya tana wani fare da idanu ta ce, "Haba love, me haka don Allah?" Har yanzu fuskarsa ɗauke da sunglass ya ce, "Ke bana son shirme, please, me kike a nan?" Murmushi yin yaƙe ta ce, "Ba kai ne kika kira nan ba? Tun sanda na kira ki sai yanzu kika taho, da yake ce miki aka yi ban da abin yi." Ya karasa maganar yana waigowa, wanda hakan ya sa idanunsa suka sauka kan mutanen da ke cikin motar. Sadiq Shagari ne ya kalle shi sannan ya ce, "Eh ne." Kai ta kauda da sauri duk da niƙab ɗin da ke fuskarta. Shi kuma Sadiq sai ya fito ya nufi inda AA ke ce, "Ya Abdul." Ransa a mugun ɓace ya ce, "Sadiq, me kake a nan da mace?" Ya yi maganar fuskarsa ba wargi ko kaɗan don ya ɗauka shi ma halin irin nasu ya ɗauka. Sadiq ya kalli Adiya ya ce, "Oh, Abzan amsa gun ya Salim shine muka taho tare. Ƙaura ya ce fa." Tsaki ya ce, "You have to be careful. Wasu matan da kaga sun sa wannan abin bakin bin suna rufe fuskar su, a zuciyarsu sun fi mai shigar banza iskanci." Sadiq zai magana ya ce, "Kaɗan matsar da motar ka, zan wuce." Koma ya matsa, shi kuma ya wuce, ran shi mugun ɓace ya bar budurwa gun. Sadiq gida ya shiga ya bar ta mota, duk ranta ba daɗi, lalle ba za ta taɓa bari Aliya ta auri wannan mutum ba. AA Maccido ya yi fakin motarsa a ƙofar gidan su Aina. Ya kira ta a waya, bai fi minti 5 da kiranta ba sai ga ta ta fito. Ta fito cikin siga ta kamala har da su saka long hijab. Tun kafin ta ƙaraso AA ya fara sheƙiya da dariya. "Babe, me kake wa dariya haka?" Aina ta faɗa sa'ilin da ta zauna cikin motar tare da mai da ƙofa ta rufe. "Ban taɓa ganin cikakkiyar maidoriya irin ki, Aina. Wato har da iyayen nawa sai kin yaudare su, tsabar ƙwarewa da yaudara shine har da saka wani dogon hijab." Kicin kicin da fuska Aina ta yi tare da faɗin, "Haba babe, yanzu don Allah ko kai ba za ka ji daɗi ba ne na je gaban iyayenka da wasu matsatsin kaya da kyau haka? Me zai hana, tun da dama a watsan ki na ganki? Anyway, kin siya kanki mutunci dai." Sosai Aina ta ji zafin maganganunsa, dama haka halinsa yake. Na faɗa mutane magana da duk ta fito daga bakinsa, bai damu da tauna magana ba. Bayan shuɗewar wasu mintuna sai ga Sadiq Shagari ya fito. Sai dai sake wa Hadiya murmushi da ke nuni da sun yi nasara, sannan ya ja mota suka tafi. Kai tsaye Maccido Parboiled Rice Nigeria Limited ya nufo. Bai karasa cikin kamfanin da mota ba sai da ya fakin a gefen titi. Ya taka da kafa zuwa cikin kamfanin. Ya ɗauki almost 40 minutes kafin ya dawo da wasu document ya buɗe mota ya shiga. Sai da ya fara mika Adiya takardun kana ya ja mota. A nutse Adiya ta dinga karanta takardun tana yi tana sakin murmushin shumanci. "Yes, that's what I want, you are finished. Suleiman Wamako, ka shirya faɗuwar ka ƙasa wanwar. Sai na zame maka kadangaren bakin tulu. Ka karni ka kar tulu, idan ka bar ni na ɓata ruwa." Mamman ya buɗe wa AA gate ya shigo da mota. Wanda kuma tun kafin ya iso parking lot ya hango Ahmad Maccido yana sintiri a farfajiyar gidan. AA ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Ya yi fakin tare da ɓalle murfin motar ya fito. A fusace Ahmad Maccido ya ƙaraso, yana zuwa miƙa Ahmad hannunsa yana faɗin, "Ba ni makullin motata." Wata irin kunya ce ta lulluɓe AA. Gabaki ɗaya Daddy ya gama embarrassing ɗinsa a gaban mace nan. Ji yake kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki. "Na ce ka bani key ɗin motata, ko kai kurma ne?" Daddy ya faɗa sounding so faced off. AA ya maraice murya ya ce, "I'm sorry, Daddy." "Kai, riƙe sorinka, ka bani key ɗin motata don gidanku." Yadda Daddy ya katse shi a tsawace ne ya sa ya miƙa mai key ɗin. Wabce key ɗin Daddy ya tare da faɗin, "Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai runtsa ba. Mu zuba ni da kai a gidan nan, ba dai ka ce ba za a faɗa maka ka ji ba." Juya da Ahmad Maccido sai idon sai sauka kan Aina da ke rakuɓe jikin mota. Kallon sama da ƙasan da Daddy yake mata yasa ta ji ta tsargu. Ya saurari rusuna wa ƙasa tana gaida shi with respect. A sheƙeƙe Daddy ya ci gaba da kallonta yayin da ita kuma ta sadda kai ƙasa. Ƙirjinta yana lugudan aradu. "Kai Abdulaziz, zo nan. Ina ka samu wannan mai idaniyar tsakar kan? Tana kallon mutane fiki-fiki sai ka ce munafuka." Eh ya ƙara so kusa da Daddy cikin sanyin murya ya ce, "Daddy, sunanta Ina, ita ce wacce nake so. Ta zo ne ta gaida ku. Tunda ka matsa sai na aure, to ka nema min aurenta." Sai da Ahmad Maccido ya ƙare wa AA kallo sai kuma ya saki murmushi mai ɗan sauti. Kana yana girgiza kai ya ce, "Gaskiya duk wanda ya ce kana da cikakken hankali, Abdulaziz, tsoron ka yake ji. Banda shashanci, ni za ka kawo wannan abarka ce na nema maka aurenta?" "Daddy, Aina ba ta da wata matsala. Ni da ita muna son juna, don Allah ka nema min aurenta." "Ke, tashi maza ki koma inda kika fito tun kafin ke ɓaci. Kika wani sako dogon hijab na munafurci suka ce wata mumina." Daddy ya magana yana mai dakawa Aina tsawa. A gigice ko ta miƙe ta nufi gate ba tare da ta ko kalli gefen da AA ke ba, saboda Daddy ya tsorata ta. Ahmad Maccido ya dawo da ganin sa kan AA. Ya yi bayan Aina da kallo ce, "Kai, idan ka gama kallon nata wuce mu tafi, shashasha da bai san ciwon kansa ba." AA ya wuce gaba, Daddy yana bin sa a baya. Sai faɗa yake masa.
Shi kuma sai gunguni yake ƙasa-ƙasa. Aliya tana kwance a ɗakinta, hotunan AA take kallo a wayarta. Wata irin muguwar soyayyarsa take daɗa ruruwa a zuciyarta. Ji take idan bata aure sa ba za ta iya rasa ransa, don ƙaunar da take masa ba ta wasa ba ce. Haja ta aiko mai aikin da ta kira ta, hakan yasa ta miƙe tare da zura casual slippers ɗinta ta fito falon. Haja tana zaune a kan rug tana cin farfesun naman kai da Hajara ta yi mata. Aliya ta ƙaraso cikin sanyin tafiyar ta ta nutsuwa mai haɗe da sanyi ta zauna a kujerar da ke kallon ta. Haja ta ce, "Haja, gani." Sai da Haja ta haɗe naman da ke cike da bakinta ta tanɗe yatsunta kafin ta ce, "Anya ko Aliya kina son auren nan da Sule zai miki?" Shiru Aliya ta yi tare da sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. "Aliya, ki buɗe bakin ki min magana, kada ki cuci kanki a wofi." "Hajja, ina so," Aliya ta faɗa cikin ƙaramin sauti marar amo. "Kina son me?" "Ina nufin ina son shi." Hajja ta tsire ta da idanu tana ƙare mata kallo kafin ta ce, "To ai shi kenan, tunda kin ji kin gani, Allah ya sanya alkhairi ya sa gurin zaman ki ne." Aliya ta amsa da amin a can ƙasan zuciyarta. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko. Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.